عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa. Wanda Allah Ta'ala shiryar da shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu, wanda Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا.
Makon da ya gabata mun ba da tarihin Al'imamu Shafi'i, wanda shine mutum na uku a cikin manyan malaman mazhabobi guda huɗu, Al'imam Abu Hanifa, Al'imam Malik, Al'imam Shafi'i, sai na ƙarshen su Al'imam Ahmad bin Hanbal. Wannan mako za mu ba da tarihin shi Al'imam Ahmad bin Hanbal, wanda shine cikon mutum na huɗu na waɗannan gwarazan malamai guda huɗu na duniya waɗanda addinin Musulunci ya yaɗu ya yi faɗi ta hanyarsu. Al'imam Ahmad bin Hanbal tarihinsa ya zo da faɗi a cikin littafin Siyar min Alamin Nubala, juzi'i na 11, wanda ya fara tarihinsa daga shafi na 177 har ya zuwa shafi na 358, kusan shafi 200 yana ba da tarihin wannan babban malami. An haifi Al'imam Ahmad bin Hanbal a ƙasar Iraki a garin Bagadad a shekara ta 164 a watan Rabiul Awwal. Sunan mahaifinsa Muhammad bin Hanbal. Yana cikin sojojin Musulunci da ke yankin garin Marwa. Ya rasu yana da shekara 30 a duniya, lokacin Ahmad bin Hanbal yana ciki, don haka shi ma ya tashi maraya don mahaifinsa ya rasu tun kafin a haife shi. Kamar yadda ɗansa Salihu bin Ahmad bin Hanbal yake cewa, ya ji mahaifinsa Ahmad bin Hanbal ya ce, an haife ni a watan Rabiul Awwal shekara ta 164. Bayan rasuwar mahaifinsa, babarsa ta zo da shi yana ciki zuwa ƙasar ko yankin garin Bagadad ta haife shi, kamar da ya zo a cikin Siyar juz'i na 11 shafi na 179. Imamu Ahmad ya fara karatun hadisi yana ɗan shekara 15 a shekarar da Al'imam Malik ya rasu da Al'imam Hammad bin Zaid. Al'imam Az-Zahabi ya ce malaman da Al'imam Ahmad ya karatu a wajensu ya kuma ruwaito littafin sana Al-Musnad sun kai malamai 283, banda sauran malaman da bai kawo su ba. Musnad kuwa yana kunshe da hadisai kusan 40,000 ba ƙwaya 30 ko 40, wanda ya ruwaito shi daga sahabbai daban-daban har 700. Akwai hadisai kuma 936 wanda ruwaito daga mata sahabbai su 96. Waɗannan mata 96 su ma suna cikin manyan malaman da aka ruwaito hadisi a gurinsu a cikin Musnad. Malam Khatib al-Baghdadi ya ce an haifi Ibn Hanbal a Baghdad, ya taso a nan ya girma, ya yi karatu a hannun manyan malamai, daga nan ya shiga wasu garuruwan domin ƙarin ilimi, kamar Kufa, Basra, Makka, Madina, ƙasar Yaman, ƙasar Sham da Jazira da sauran yankuna da suke wannan ɓangare. Ya ce ya yi aikin hajji sau biyar, guda uku daga ciki da ƙafa, sannan daga baya shagala da karatu da rubuce-rubuce. Imam Ahmad bin Hanbal bai yi aure ba sai da ya kai shekara 40 tukunna a duniya. Ɗansa Abdullahi ya ce ya ji Abu Zur'ata ya ce babanka ya haddace hadisi miliyan 1 da isnadin sadaka. Kuma ya yi aure na farko, ya auri wata mata da ake kiranta Abasatu bintul Fadl. Ta haifi Salih ɗansa na farko. Bayan ta rasu ya auri wata mata da ake kiranta Raihanatu. Ta haifi ɗansa na biyu Abdallah. Ita ma ta rasu. Sai kuma ya siyi wata baiwa mai suna Husna. Ta haifa masa ‘ya'ya guda biyar, a ciki akwai tagwaye guda biyu waɗanda bayan haihuwansu da ‘yan watanni su ma duk suka rasu. Ta haifa masa maza huɗu da ko mace guda ɗaya. Imam Ahmad bin Hanbal ya rayu shekara 77 a duniya. Wannan shekaru nasa cike suke da gwagwarmayar neman ilimi da karantarwa da kare gaskiya ta farkin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke a kai da tabi'ai.
Waɗanda suka haɗa ilimi da aiki da shi da karantar da shi da haƙurin haka da juriya don neman yardar Allah akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya gamu da wahalhalu na ɗauri da duka saboda ya ƙi goyawa son zuciya na masu mulki baya, musamman biɗa cewa Alƙur'ani halitta ne wanda aka ƙirƙiro kuma aka tilastawa malamai yarda da ita da ƙudirce ta, wanda hakan ya saɓa wa Alƙur'ani da hadisi da ijma'in magabata cewa Alƙur'ani maganar Allah ne, ba halitta ba ne daga cikin halittu. An wahalar da malamai wahala mai tsanani game da wannan, har ta kai wasu sun yi ƙaura, wasu sun ɓuya, wasu sun yi tauriya, wasu sun yi shiru, an kashe wasu, an ɗaure wasu, an daki wasu. Amma wannan duka abin da ya faru ba abin da ya ƙara wa Imam Ahmad bin Hanbal sai dakiya da juriya da ƙanƙamewa gaskiya da tsayawa tsayin daka har zuwa lokacin da Allah ya bashi nasara. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta samu ɗaukaka, daga nan ake kiransa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Yadda abin ya faru shine lokacin da malaman Mu'tazilawa suka ƙirƙiro wannan biɗa kuma suka tallata ta ga masu mulki har ta samu karɓuwa. Ita kuma daula ta Abbasiya sai ta tilastawa malamai yarda da ita, wanda hakan ya jawo fafatawa da ɗauki ba daɗi da malamai da gwamnati. Wannan abu ya faru a cikin daular Abbasiya a lokacin Al-Ma'amun ɗan Harunar Rashid. Mun yi bayanin daular Abbasiya a baya, wacce ta kafa a shekara ta 132 Hijiriya, 750 miladiya, ta yi shugabanni 36 a tsawon shekara 524. Shi Ma'amun shi ne na bakwai a cikin jerin shugabannin nan na daular Abbasiya guda 36. Haka wannan abu ya ci gaba har zuwa kan kalifofi da suka biyo bayansa guda biyu suna kan wannan aƙida. Ma'amun ya firgita malamai sun bi shi duka, sai malamai guda huɗu ne suka ja daga. Akwai Muhammadu bin Nuh, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Alhassan bin Hammad Sajjada da kuma wanda ake kiransa Alƙawariri. Su ma biyu daga ciki da wahala ta yi wahala suka miƙa wuya, sai ya rage saura Ahmad bin Hanbal da Muhammad bin Nuh, wanda Ma'amun ya sa a kama su a kai su fadarsa a ɗaure cikin mari da sarƙa. Malam Abu Ja'afar Al'ambari ya ce lokacin da na ji cewa an kamo Malam Ahmad an tafi da shi wajen Ma'amun, sai na biyo shi a baya har na tsallaka kogin Furat da ke ƙasar Iraki. Sai na same shi a zaune, da ya gani sai ya ce, "Ya Aba Ja'afar, ka wahala da yawa." Sai na ce, "Ya Ahmad, haƙiƙa kai shugaba ne a yau, mutane suna yin koyi da kai. Idan ka yarda da wannan abin da sarki yake so ya ɗora ka a kai na cewa Ƙur'ani halitta ne, mutane za su bi ka. Idan kuwa ka ƙi, mutane da yawa za su ƙi. Don haka ka daure ko da abin zai kai ga mutuwa, ka mutu a kan gaskiya, ya fi daraja da ɗaukaka da ka karɓi ƙarya. Kuma ko ba su kashe ka ba, idan lokacin mutuwar ka yayi za ka mutu." Sai Ahmad bin Hanbal ya fashe da kuka yana cewa, "Ƙara maimaita na ji abin da ka faɗa." Wannan yana cikin Siyar juz'i na 11 shafi na 239. Dama da ɗauri da kora da kisa duka an yi wa annabawa. An ɗaure Annabi Yusuf shekara 7 a kurkuku. An fitar da Annabi Musa daga Masar har ya shekara 10 baya nan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama an fitar da shi daga Makan da bai dawo cikinta ba, sai dai aikin haji ko umara. Haka an kashe annabawa kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Duka wanda ya bi hanyarsu zai ɗaukaka, amma fa sai ya sha wahala kuma sai ya yi haƙuri. Ko wani baƙauye mai suna Jabir bin Amir, wanda da ya ga an ɗauro Ahmad bin Hanbal an sa masa sasari a wuya, an ɗaure ƙafarsa da mari, an rataye shi da sarƙa. Sai Biroshi yana cewa, "Ya Ahmad, haƙiƙa ka daure, kada su tsorata ka ko su wahalar da kai, ya sa ka goya musu baya akan ƙarya, domin al'umma da yawa tana jira ta ga abin da zai faru. In ka yadda ka miƙa wuya, to haƙiƙa al'umma da yawa za ta halaka, da haka ka jure ka yi haƙuri." Imamu Ahmad wannan abu ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kamar yadda ya zo cikin Siyar juz'i na 11 shafi na 241. Bayan sun kusa kaiwa ga Ma'amun, sai labari ya zo musu cewa Allah ya yi wa shi wannan sarki rasuwa wanda ya ce a kamo Imam Ahmad bin Hanbal a kai masa shi a ɗaure. Kafin a ƙarasa fadarsa Allah ya masa rasuwa. Dama Imam Ahmad ya roƙi Allah kada ya haɗa fuskarsa da wannan Ma'amun ɗin, kamar da ya zo a cikin Siyar juz'i na 11 shafi na 241. Da haka sai aka ci gaba da ɗaure Imam Ahmad har zuwa lokacin da aka yi wa khalifa na biyu mubaya'a, shine Al-Mu'tasim, sai aka mayar da Imam Ahmad zuwa Baghdad. Malam Sale ɗan Ahmad bin Hanbal ya ce, lokacin da aka ɗauko mahaifina da Muhammad bin Nuh zuwa wani yanki da ake kiransa Tarsus, sai aka mai da su cikin sasari.
Har zuwa wani guri da ake kira Riƙa. Aka ɗauke su a cikin jirgin ruwa zuwa wani guri da ake kira Ana. Da suka je garin Ana, sai abokin gwagwarmaya da juriyar na Al'imamu Ahmad bin Hanbal ya rasu, sai aka kwashe su. Bayan rasuwarsa Imamu Ahmad, bayan an kwance masa sasarin da yake ɗaure da shi, sai Imamu Ahmad ya yi masa sallah, aka binne shi. Sai ya rage yanzu saura mutum ɗaya kenan tag ya rage wanda bai miƙa wuya ba, shine Al'imamu Ahmad bin Hanbal. Sai dai wannan aboki nasa Muhammad bin Nuhu, kafin ya rasu ya yi wasiya wa Imam Ahmad da cewa kada ya ja da baya komai wahala. An zo da Imam Ahmad a ɗaure zuwa Bagadada, ya yi kwanaki a wani gari mai suna Yasariya, sannan aka tsare shi a wani gida a wajen da ake kira Daru Umara. Daga baya aka kai shi kurkuku a wani guri da ake kira Darbul Mausaliya. A haka yake yi wa 'yan kurkuku sallah har ya zuwa wata 14 yana ɗaure ba a kwance shi ba. Sallan ma baya iya yin ruku'u da sujjada, sai dai ya nuni da kansa. Daga baya aka mai da shi babban kurkuku, ya yi kusan wata 30. Har almajiransa suka dinga shiga kurkuku domin su yi karatu a wajensa. Haka yake ba wa mutane karatu da sallah a ɗaure cikin sarƙa da sasari. Daga baya suka yanke shawaran a tura mutum biyu kurkuku kullum su dinga zuwa suna tattaunawa da shi ko za su shawo kansa ya yadda ya miƙa wuya. Aka tura wasu mutane, akwai Ahmad bin Ahmad bin Rabah da kuma wani Abu Sha'ibul Hajjam. Haka suka dinga yi da Imam Ahmad har tsawon kwana 4, in suka je tun safe za a yi ta bugawa, amma sun kasa kada shi da hujja. Da abu ya gagara, sai Al-Mu'tasim ya aiko a gaya wa Ahmad idan bai karɓi wannan ra'ayi ba wanda ake son a tilasta shi sai ya yarda, kuma ba hujja aka bashi ya gamsu ba, zai kai shi gurin da ba zai ga rana ko wata ba, ya fille masa kai. Wannan saƙo ya zo ta hannun wani mutum da ake kiransa Ishaqu bin Ibrahim, wanda shine sarkin dogarai na shi Al-Mu'tasim. Ahmad ya ƙi yarda, don haka aka ƙara ɗaure shi tamau, aka ɗora shi akan doki hannayensa a ɗaure har zuwa fadar Mu'tasim. Aka saka shi a wani ɗaki aka rufe shi, washe gari aka kai shi gabansa. Ya tara mutane da yawa da malamansa da shugabansu mai suna Ahmad bin Abi Dauda. Bayan Ahmad ya shigo a ɗaure, aka ce ya zauna, nauyin sarƙa ya sa ba zai iya tafiya ba sai da kyar. Sai Al-Mu'tasim ya ce, matso kusa, sai Ahmad ya matso. Ya ce, ka yi mini izini na yi magana? Ya ce, na'am Ahmad. Sai ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga menene? Ya ce, ya yi kira ne zuwa ga kalmar shahada, in ji shi sarkin. Sai ce, to ni ma na yi imani da kalmar shahada, dan me yasa kuke wahalar da ni kuke ta ɗaure ni? Gashi kuma hadisi ya inganta daga kakanku Abdullahi ɗan Abbas, ya ce lokacin da tawagar ƙabilar Wafdu Abdul Qais suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su ya ce, kun san menene imani? Suka ce, ba mu san menene imani ba. Sai manzo Allah ya ce, to imani shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, kuma ka fitar da khumusi daga cikin abin da Allah azurta ka da shi na abin da ka samu a ƙasa. Bukhari da Muslim suka rawaito. Da Mu'tasim ya ji wannan hadisi wanda aka rawaito da kakansu, al-Imam Ahmad ya kafa ma hujja da shi, sai ce ba da ba dan na same ka a haka ba daga waɗanda suka gabata ba, da babu ruwana da kai. Wannan yana nan cikin Siyar juz'i na 11 shafi na 245.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
To aka dai ci gaba da tattaunawa a fada tare da wannan sarki da kuma malamansa game da tattaunawa da Imam Ahmad. Su kafa hujja da wannan aya, shi ma ya kafa musu hujja da waccan, su kafa hujja da wannan, ya kafa hujja da wancan. Haka dai aka yi ta tattaunawa tsakanin al-Imam Ahmad da wannan ɓangare na malaman fada Mu'tazilawa. Sun kafa masa hujja da abubuwa da yawa, yana bayyana musu ba haka abin yake ba. Da suka ga ya fi su hujja, sai suka dinga zuga sarkin ya kashe shi, har wani yana cewa, ya kai ranka ya daɗe, kashe shi in ma da alhaki yana kaina. Amma ya ƙi, ya ce ku ci gaba da tattaunawa, ina jin ku, ina jin sa. Haka aka yi ta tattaunawa, ana ta zube ban ƙwarya na hujjoji tsakanin al'imamu Ahmad da waɗannan malamai Mu'tazilawa a fadar Al-Mu'tasim, ɗaya daga cikin sarakunan daular Abbasiya na takwas. Shi ko Ahmad yana cewa ku bani hujja daga Alƙur'ani da hadisi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, ni kuma zambi. Haka aka yi ta yi har zuwa kwana 3. Washe garin kwana na huɗu sai al-Imam Ahmad ya ce ina fata gobe wani abu zai faru insha Allah. Saboda haka ya nemi zare ya ɗaure sasarin da yake kafarsa da shi domin ya samu sauƙin tafiya saboda nauyin yadda yake jan sasarin a ƙasa.
Kuma sannan yana ɗaure da wandonsa, yana tsoron kada ko a zo dukansa ko a zo masa wani abu ya sa ya yi tsirara, saboda kada nauyin marin ya jawo wandonsa ya sako ƙasa. Da gari ya waye aka zo aka tafi da Imam Ahmad zuwa fada, ya tarar fada ta cika maƙil, ga wasu mutane da takubba, ga wasu da bulalai a hannunsu. Yace sai na zauna aka yi ta tattaunawa da waɗannan malamai, abu ya gagara a kayar da Imam Ahmad da hujja. Suka koma gefe suka yi ta yin shawara da sarki da waɗannan malamai yadda za a fito Imam Ahmad. Sai shi sarkin ya fito yake cewa Imam Ahmad, ka amsa wannan ra'ayi da nake kiran ka zuwa gare shi, zan sa a sake ka a mutunta ka. Imam ya ce har yanzu ban ji hujjar da ta gamsar da ni ba. Yasa aka tuɓe Imam Ahmad, aka umarci masu duka su dake shi. Sai aka jera mutum 15, kowa aka ce ya zo ya masa bulala biyu da ƙarfi. Wannan ya taho ya daki Imam Ahmad ya wuce, wannan ya zo ya daki Imam Ahmad ya wuce, haka aka yi sai da aka yi masa bulala 17. Imam Ahmad har ta kai a ƙarshe ya suma, amma wannan bai sa ya miƙa wuya ya yarda da wannan ra'ayi da ake kiransa zuwa gare shi ba. Bayan ya suma, yace bai farfaɗo ba sai tsawon lokaci. Yace bayan ya farfaɗo sai ya ga an kwance wannan marin da yake hannunsa, an kuma kwance marin da yake ƙafarsa, kuma ya duba ya ga yanzu ba ma a fadar yake ba, an kai shi wani gida ne wato na shi Ishaq bin Ibrahim. To yana nan zaune sai ya farka, sai ya ga jini ko ta ina yana zuba daga jikinsa. A lokacin sallah ya yi, wannan jini bai tsaya ba. Aka masa butaye alwala, ya fara sallah jini yana zuba. To shine sai wannan yake tambayansa, ya Imamu Ahmad kake yin sallah da jini yana zuba a jikinka? Sai yake cewa ai haka nan ya faru ga Sayyidina Umar lokacin da aka soke shi a masallaci, ya ci gaba da yin sallah jini yana zuba a jikinsa har kwana 3. Wannan jarumta da ƙarfin hali da tsayawa akan gaskiya komai wahala wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya tsaya a kai ya ba shi girma da ɗaukaka da matsayi a wajen al'umma, musamman malamai. Al-Imam Ahmad ya ci gaba da karantarwa da zuwa sallar Juma'a da jam'i da sauran harkoki har ya zuwa lokacin da Al-Mu'tasim ya rasu. Sai ɗansa mai suna Al-Wathiq ya hau kan karagar mulki, shi ma sai ya ci gaba da bin ra'ayin mahaifinsa. Ya ɗaurewa Mu'tazilawa gindi, ya ba su dama suka ci gaba da koyar da wannan aƙida har a makarantu. Da abu ya fara ɓaci, Al-Imam Ahmad ya fito ya yi inkari, ya ce bai yadda ba, saboda mutane suna ta kawo masa ƙarar yadda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa suke lalacewa. Da labari ya kai wa Wasiƙu, sai ya umarci Imamu Ahmad da kada ya ƙara karantarwa, kuma kada ya ƙara ya fita daga cikin gidansa. An sa masa takunkumin ɗaurin talala, aka ce ya ƙara ƙara fita har sallar jam'i ma da juma'a an hana shi zuwa. Haka Imamu Ahmad ya zauna a cikin gidansa har tsawon lokaci, har ya zuwa lokacin da shi wato Wasiƙu ɗin Allah ya masa rasuwa. To sai kuma shugaba na gaba Almutawakkil ya hau kan kujerar mulki. To shi wannan na ƙarshen da ya hau sai ya ga wannan aƙida da ake ta takura al-Imam Ahmad akan ta ba fa aƙida ce ta musulunci ba. Don haka ya ba da sanarwa gwamnati ta soke tattaunawa akan aƙidan cewa Ƙur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne. Ya ce an soke wannan don babu ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da wanda suka gabata. Soke wannan aƙida da rashin aiki da ita sai ba Imam Ahmad ya fito ya ci gaba da karantar da mutane. Wannan abin kuma sai ya ƙara masa martaba a idon duniya, dan ‘yan uwansa malamai daga wanda ya gudu sai wanda aka kashe sai wanda ya miƙa wuya sai wanda ya taƙiya, haka dai aka yi ta samu, amma shi ya tsaya tsayin daka. Dan lokacin ma da wasu suka rubuto ma wasiƙa suka ce al'imam, ko da ka faɗa da baki a zuciyarka ba haka kake nufi ba, don su ƙyale ka. Sai ya leƙo waje ya ga mutum sama da 70,000 suna zaune, kowa ya riƙe alƙalami da tawada. Sai ya ce waɗannan me suke jira? Aka ce jira suke yi ka faɗi abin da za ka faɗa su rubuta su gaya wa duniya ga ra'ayinka. Ya ce to wallahi sai dai na mutu, ba zan zama dalilin halakar waɗannan mutane masu tarin yawa haka ba. Da haka ne malaman da suka yi zamani da shi sun masa yabo da yawa. Akwai wani malami da ake kiransa Abu Ubaid ya ce ilimi ya tuƙe zuwa ga mutane guda huɗu, mafi daraja daga cikinsu shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yace ban san kamarsa ba a zamaninsa a musulunci. Haka nan Ibn al-Madini ya ce Allah ya kare addininsa da Sayyidina Abubakar lokacin da musulmi wasu suka yi ridda. Haka Allah ya kare addininsa da Imam Ahmad bin Hanbal lokacin da Mu'tazilawa suka fito da bid'a suna son su kafa ta a cikin addini, ya tsaya tsayin daka ya kare musulunci. Haka Malam Yahaya bin Ma'in ya ce a zamanin Imam Ahmad babu wanda ya fi shi sanin fiqihu a bayan ƙasa gabar da yamma. Haka nan Malam Harmalatu ya ce ya ji Malam Shafi'i yana cewa na fito daga Bagadaza amma ban bar mutum masanin addini ba kamar Imam Ahmad bin Hanbal.
Haka nan Malam Abubakar al-Athram ya ruwaito daga Abu Ubaid ya ce, ban ga wani wanda ya fi Imam Ahmad sanin sunna ba a zamaninsa. Haka nan Malam Abu Mata ya ce, ban ga mutum kamar Imam Ahmad bin Hanbal ba mai ƙarfin zuciya. Haka Malam Abu Ja'far Nufaili ya ce Ahmad garkuwa addini ne. Haka Malam Muhammad bin Yahaya Az-Zuhali ya ce, na sanya Ahmad jagaba zuwa ga addinin Allah. Haka nan Malam Nasiru bin Ali Al-Jahadami ya ce Al-Imam Ahmad ya fi kowa a zamaninsa. Haka nan Malam Muhammad bin Hammad Taharani ya ce ya ji Abu Thawr ya ce Ahmad bin Hanbal ya fi Al-Imam Sauri ilimi da fiƙi wa addini. Haka nan Malam Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimata ya ce ya ji Malam Muhammad bin Sakhnawaihi Al-Barza'i ya ce ya ji Abu Umair wanda sunansa Isa bin Muhammad Ramli, an ambaci Imam Ahmad bin Hanbal a gabansa, sai ya ce mamakin haƙurinsa game da duniya, mamakin ƙyamarsa ko koyinsa da magabata, mamakin ƙaunarsa ga salihai, mamakin kau da kansa ga barin duniya, mamaki game da yadda ya tsaya tsayin daka wajen kare addinin Musulunci. Haka Al'imamu Ahmad ya rayu cikin girma da daraja da ɗaukaka da matsayi a wajen malamai da masu karantarwa. Al'imamu Ahmad bin Hanbal ya rasu a Bagadada a shekara ta 241 bayan hijira, yana da shekara 77 a duniya. Ya rasu ranar Juma'a wanda ya zo 12 ga watan Rabiul Awwal, ya yi jiya daga 2 ga watan Rabiul Awwal zuwa 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 241, sannan Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a, sama da mutum miliyan 1 suka je suka yi masa sallah. An gina mazhabarsa akan Alkur'ani da sunna da ijma'i da kuma kiyasi. Yana da tsananin riko da hadisai da maganganun sahabbai, har an ji shi yana cewa hadisi wanda bai inganta ba ya fi maganganun mutane da ra'ayinsa amfani da kuma iko a gurina. Wannan su ne waɗannan manyan malamai guda huɗu na mazhabobi waɗanda muka ba da tarihinsu. Na farko Abu Hanifa An-Nu'man bin Sabit, wanda muka ci an haife shi a shekara ta 80, ya rasu a shekara ta 150, yana da shekara 70 a duniya. Tsakaninmu da shi yau shekara 1279, don muna yau 1429 hijiriya. Sai Abu Abdullah Malik bin Anas al-Asbahi, an haife shi shekara ta 903, ya rasu a shekara ta 179, yana da shekara 86 a duniya. Tsakaninmu da shi yau shekara 1250. Sai Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idrisa bin Abbas, wanda aka fi sani da Al'imamu Shafi'i, an haife shi a shekara ta 150, ya rasu a shekara ta 204, yana da shekara 54. Tsakaninmu da shi yau akwai shekara 1225. Sai Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal Ashaibani, an haife shi a shekara ta 164, ya rasu shekara ta 241, yana da shekara 77 a duniya. Yanzu tsakaninmu da shi shekara 1188. Wanda ya fi daɗewa a cikin waɗannan malamai guda huɗu a duniya shine Al'imam Malik, wanda ya shekara 86, sai Al'imam Ahmad bin Hanbal wanda ya shekara 77, sai Abu Hanifa da ya shekara 70, sai kuma Al'imam Shafi'i wanda shi ya fi ƙarancin rayuwa a duniya, shine mai shekara 54. Waɗanda suka ga juna, Al'imam Malik ya ga Abu Hanifa, Shafi'i ya ga Imam Malik, Ahmad ya ga Shafi'i. Ahmad bai ga Malik ba, bai ga Abu Hanifa ba. Shafi'i bai ga Abu Hanifa ba, Malik ya ga Abu Hanifa da Shafi'i, shi kuma bai ga Imam Ahmad ba. Da haka Imam Malik ya ga Shafi'i, Shafi'i ya ga Imam Malik, kowanne daga cikinsu ya ga mutum biyu. Da waɗannan su ne waɗannan gwaraza guda huɗu waɗanda duk duniya sunansu ba inda bai shiga ba, gabar da yamma, kudu da arewa, waɗanda ake dangana dukkan mazhabobin musulunci guda huɗu zuwa gare su, ko dai a ce Malikiya ko Shafi'iya ko Hambaliya ko Hanafiya. Waɗannan makarantu ne na karantar da addini da sauƙaƙa wa mutane wajen fahimtar addini cikin sauƙi, wanda ko babban manufarsu shine su sauƙaƙa mutane fahimtar addini. Kuma kowannensu kafin ya bar duniya ya yi wasiya cewa in an ga maganarsa ta ci karo da Alƙur'ani ko da hadisi, to a aje maganarsa a ɗauki Alƙur'ani ɗin don maganar Allah ne, ko a ɗauki hadisin ɗin don maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ko maganar Allah da ta annabi tana sama da maganar kowa. To muna musu addu'a da fatan alheri, Allah ya musu rahama, ya ji kansu, ya saka musu da alheri akan hidimar da suka yi wa addinin musulunci.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar.